Gidan ɗaya ne, wannan gidan biyu ne, wannan gidan uku ne, ga gidan huɗu, ga gidan biyar, wannan gidan shida ne, ba na son gidan shida. Me ke tafa da ku?
Boka, matsala ce tsakanina da kishiyata. So nake a yi mata aikin da ba za ta ƙara sha'awar yin aure ba a rayuwarta.
Na san da wannan bayanin tun kafin ku zo.
A'a, ni kuma gani nake yi sabuwa. Da a yi mata wannan a gani na kawai a kashe ta a kowa ya huta, shikenan kika kowa ya huta.
Hakan ma.
Wannan bayanin na kiyaye daidai, saboda haka zan yi miki aikin da za ta bar gidan mijinta, zai rabu da ita, ba zai ƙara ƙaunarta ba har abadan abudina, kuma za ta fito daga gidan mijin, ba za ta yi yawo da ƙafarta ko hannunta ba, za ta yi rayuwa ita ba a duniya ba, ita ba a lahira ba, kuma ba za ta auri ba.
Yawwa boka, shikenan. Ko?
Wannan bayanin na kiyaye daidai.
Boka, ina ragowar abokan aikin naka?
Na aike su Isra'ila su je siyo min cefane, tun da ke uwar munafurci ce. Kin sa munafurci a ranki sai kin tambayi ina suke. Shi aljani baya so a riƙa masa bincike. In kin gansu kin gansu, in baki gansu ba baki gansu ba. Sarkin munafurci.
To yanzu boka nawa za a baka?
Mu nan ba a ciniki da mu, tun da ba shago na buɗe ba, ba a ciniki da mu. Duk abin da ike jakakku ku buɗe ku saka a cikin wannan ƙarƙashin ƙwaryar. Saboda haka zan ba ki magani yanzu. Ɗaya mafarin girka, biyu idanun tebur, uku duwatsun murhu, biyar mayatsin hannu, shida kwanakin mako, bakwai kwanakin aiki. Ki rantsa idan ki ki ɗauki wannan magani. Rantsa idan ki ki ɗauki da hagu da hagu za ki ɗauka, ba ma san al'ada ta hanyar. Saboda haka wannan maganin sai rana ta kwallare za ki je bakin ɗakinta. A ranar ba za ki sallah ba, za ki kahi ba ki tsarki ba, za ki fitsari ba ki tsarki ba, ki je ki tsallaka ki sa mata wannan magani a bakin ɗakin ta, shi kenan magana ta ƙare. In dai ta tsallaka shi kenan hir. Ku tashi ku tafi da baya, ku tashi da baya ku fita kuna zagi na.
Me yake sayarwa?
Dambu.
Da sarki. To miki juye.
In za ka siya ka siya, in ba ka siya ba ka bin kana.
Nawa nawa ne?
20.
Ba ragi.
A'a ba ragi, haka kuɗin shi yake.
Naira 20 20. Ba ragi kwata kwata? To. Na saya. Zan ƙara miki ma. Kiga daga ciki akwai kwano na jingine shi nan bakin ƙofar ɗaki. Ki zuba mai su a ciki. In bakin kwanon ba daga cikin ɗakin akwai sai ki shiga. Ki da komon kwanon. Nan gidan iri. Shiga man. Shiga. Gidan matan wani ne, shiga mana.
Toshe ka wallahi na yaga ka wallahi a gurin dan wata yar tuwo tuwo ce irin wanda kake harka sai ka zo ka ce ta kawo ma talla ta shiga ciki kuma zai kai.
A'a, sadaka ce zan bata shine dan gwalgwada Allah ba na zan wata ba.
kai saurara da Allah.
Allah ka zan gwalgwada ne zo ta taba yarinyar nan nace dan Allah. Eh ba Allah.
kai wallahi kai Darajar gemun nan ne
ke masa bayani mana saboda girma.
Na sauke ba za ka yi mana shiru ba. Kai an gaya ma mu za ka wannan iskancin na shiga bakin ka na shiga fa na
wai Allah wai Allah Wai
wai Allah.
Ai akwai gemun da ake iya bari, akwai gemun ko da za a bar shi wannan ba dan ba wallahi zan ba ka tamurmasa shi. Kai haƙuri amma kai haƙuri.
Mu zai gwada
ya haƙuri ya haƙuri daman ai haka ta kamata jinin ta dano. Kai haƙuri abin da kai duk za a yi maka ya haƙuri.
Ya ci darajarka amma ban da haka da gayan nan sai na fitar mai.
ya haƙuri Ni na sani wallahi ni kana ba dan ina kusa ba tsaya zan yi kai aika aika. Da Allah ka mutane shiru da Allah. Haba inji. Wannan ba girman ka bai na gaya maka na gaya maka na gaya zancen nan ba ɗaya ba biyu ba uku ba ka nemi mace kai aure. Wannan sana'a da kake tunani to wai ka zo kai malamin mata ba riba bace ba sana'a bace. Su ma matan banda kwakwalwar kifi gare su kai ne za zo wanda ganin ka to wai malamin mata ka zo kai ka zuba musu ƙarya. Baba.
Yanzu dan Allah dan Annabi duk maganar da nake gaya mai ki ji tsoron Allah, ki sa Allah a ranki da manzon Allah cewa duk abin da ke gani Allah ne ya shirya shi haka Allah ya so yayi.
Mai gida na ga nan ne fa ba nisa, nan wajen Malam Idi fa. In ka ga yadda mutane suke zagarabtu a wajensa abin sai ya baka mamaki.
Ba su da hankali ne ayi matan.
Ai da dukkanin mata suna da tunani da hankali, har aka ce ku yi salloli biyar, ai an game muku cin riba. Duk sallar da kai ka roki Allah ya baki biya ma bukatarka. Amma bai yi amfani shi wanda yake je gurin nasa, shi malam idin idan da kina son ki je ki yi wa yakki magani ta samu miji, shi ya fare wa kansa ma ya samu matar da za a aura mana. Ko duk matan da suke sibiri suke kaiwa suke kawa a ko da zai aura, duk ba sai dai lalata da iskanci ba.
Mai gida na ga muna yi iya bakin gwargwado.
To ke bari in buɗe miki harkar nan, kin bance ni wallahi ƙarya ne. In dai kin yarda da Allah da manzon Allah, to ki tsaya kyau ki dogara da su, ki riƙe Allah da manzonsa, ba za ki taɓe ba, ba za ki sha wuya ba. Kuma ƴata ka Hadiza, ko da bayan raina ban yadda ban laminta ba, ki kai ta gun wani ya mata addu'a, ba na so. Ke in kika yi sallah ki roƙa mata Allah ya bata miji nagari, ni in ne sallah roƙa mata Allah ya bata miji nagari, amma ban yadda ban laminta ba ki ɗauke ta ki tura ta gun wani boka, wallahi ranki zai ɓaci. Kin ga akan wannan billahi lazi aure zaki za mu iya rabuwa da ke dindindin, haihata haihata.
To ai shikenan mai gida, tunda ka hana, tunda ka nuna baka so, ai magana ya wuce.
Eh, ba za a ba. Ba za a ba wallahi ba za a ba. Idan na gaya miki kin ga akwai malamai na Allah na annabi waɗanda za ka je sauke maka alkur'ani a yi maka duk abin da sadaka. Amma duk mutumin da zai zo ya ce da mace ta yi ta kawo zakara, ko ta zo da daddare, ko ta kawo wani ɓangare, ko ta yi kaza, ko ta yi kaza, to boka ne, babu Allah a ransa, kuma fitinanne ne.
To ai ni gani na yanda an fi yadda da Malam Idi shi yasa.
In baki wasa ba zan gwabza miki mari. To ni ban yarda da shi ba.
Ai to tunda baka so.
Saboda haka kai maza maza ka tafi can bangon duniya, ka je ka tsinko min gashin tsakiyar kan sauro, sannan ka tafi can ƙasar dala, ka je ka ɗauko min kashin ƙuda ka kawo min. Ba na san nawa, ba na san wasa, ba na san a yi mun wasa, kau na ke jira. Haihata haihata, me yake taɓa da kai?
Boka, wani ne yake bi na miliyan 10. Shine na zo a taimaka min da ƙasar shuri, an ce ana haɗa laƙani da ita. Yanda zan samu a kulle masa baki.
Kai bulkumi, ka zo da zancen banza. Wa ya gaya maka ana amfani da ƙasar shuri? Kai kan da garki, kana bayyana mana laƙaninmu. Aljani ransa ya ɓaci, ko kuke ɓata mutanen ɓoye aikinsu. Ina ka san ƙasar shuri? Duk duniyan nan ba wanda ya san ƙasar shuri sai sarkin aljanu. Kuna zuwa gurin mutane suna ba ku ɗan magunguna na ƙarya. Saboda haka ka tafi tun da kayi kan da garki, ka je gurin wanda zai baka ƙasar shuri i baka shuri, sannan kuma ba za ka fita lafiya ba, ka ba ta wa aljani rai. Ha!
Yanzu zan baka miliyan 2 in ci miliyan 8. Kai za ka yi min wannan taimakon.
Abri wa kitifa ya tajin tajin ya barwa ya wuki wuki ya uta uta an boyi ya ila ya wanga ila. Miliyan 2, miliyan 2 zuwa ila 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 ila. Saboda haka tun da kai maganar za ka ba da kuɗi har miliyan 2 dindi, aljani ya yi dariya kan miliyan 2. Kar kai zaton mu aljanu ba ma son kuɗi, muna so. Saboda haka yanzu sun tafi bayan duniya yawo, da yanzu za a baka wannan magani. Saboda haka bari na tambayi yau he za su dawo. Gulubul kiɗimani ɗinshin ɗashin, ka je sai sun dawo ka zo ka ɗauki magani, ka fita da baya, ka fita da baya.
To, to boka.
Tunda ku neman duniya kuka sa a gaba, ku dai ku yi kuɗi, ku dai ku ci amana.
To,
Mu ne sarakan cin amana, mu ne sarakan zalunci, mu ne shugabannin cin haram.
na gode. Na gode.
Allah ya kai ka lafiya, dawo da kai lafiya.
Baba, duk wanda yake da budurwar ya a gaban shi to ba shi da wani aiki illa sa ido da kula da duk motsinta da duk kaiwa da kawowanta. Ki sa ido sosai, ki matsanta mata da abin da ta yi ba daidai ba, ki mata faɗa, in na duka ne ma ki dake ta.
Domin ki tabbatar ta tsira da tarbiyyarta kuma ta kai budurcinta gidan mijinta. Ki haƙuri. Kin fahimce ni?
Ba matsala mai gida, in Allah yadda zan riƙe amana mai gida.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Rike amana.
Zan riƙe amana.
Ki haƙuri kuma ki riƙe Allah da manzonsa. Tukuici ne babba, za ki samu ribar zaman duniya har da ma lahira.
Na gode.
Idan kika saki wannan layi, to kuma kin shiga hargitsi da hayaniya.
Allah yadda zan riƙe amana.
Eh, a kula. Zan tafi.
Allah yadda. To, mai gida.
Idan Allah ya sa tafiya ta yi min kyau, sati biyu zan yi rak in dawo. Cikin alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman manzon Allah.
Za ta ma yi kyau tafiya. Za ta ma yi kyau mai gida. Fata na dai Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Allah ya kai ka lafiya mai.
Amin.
Allah ya sauke ka.
Alheri.
To, mai gida dawo lafiya, ni dai zan ci gaba da yi ma addu'a ne. Allah ya dawo da kai lafiya.
Zo mu je. Wallahi sai kin tsallaka.
Me zan tsallaka?
Wallahi sai kin tsallaka. Fito mu je. Fito.
Me zan tsallaka kuma?
Ki zo ki tsallaka. Zo ki tsallaka.
Malam, abin da ke tafa da ni malam.
Shi nake so dama in ji, ai shi yasa nake so in kintsa sosai.
Wannan ce dai malam ta girma. Ta rasa miji malam, ko an zo ma ba a tsayawa. Ba wani tsayayye, abun fa yana damun mu wallahi.
Budurwa ce kenan.
Budurwa ce.
To karki damu.
Malam ka taimaka duk abin da ya kama don Allah ka ɓoye ka gaya mun.
Abin da Malam Sale ai shi yayi ne.
Sosai.
Ƴaƴan Malam Sale ƴaƴana ne.
Haka ne malam.
Abin da zan wa ƴaƴana Malam Sale ma shi in wa ƴaƴansa.
Shi yasa na garzayo wajen ka.
Ba wani abu. Ba wani abu. Shi sha'anin rayuwa ai dama rashin jini rashin ba zaga ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Malam me ka gano?
Yau yarinya ai bakin aljani ne ya aure ta.
Bakin aljani malam.
Wuluk bakin aljani ne dan Tanzania.
Malam. To, malam me abun yi malam?
Kuma mugu. Tab! Wannan aikin ba ƙarami ba ne. Za a yi gwagwarmaya.
To, kamar ya.
Amma tunda Allah Ubangiji ya kawo ki nan gurin, to ni zan yi iyakacin bakin ƙoƙari na in tallafa. Ba na mantawa a Gabasawa tana yawo a unguwar abun duniya idamu uban ya idamu mutanen unguwa. Tana tahowa jikinta gandar gandar gantsar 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 haka take yawo a unguwar. Abun da ya damu uban nan sai ya zo guri na ya gaya mu ice yarinya ta ki auruwa ne na cika da mata ba a yi sati ba yarinyar nan ne raga raga da aljanin nan na kore ta.
To,
Aljanin tare yake da wasu yan ƙato da gora amma na aljanu.
eh? Na aljanu.
Kin san a cikin aljanu ma akwai yan ƙato da gora.
Gaskiya ne wannan magana.
Idan na kashe 60 sai 70 su taso.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin san ba sa mutuwa su. Idan na ƙone 60 sai 300 su taso.
Yo Allah na. Ni malam ka taimaka min malam, ni ta kaina nake, ka tallafa min malam.
Kar ki damu, kar ki damu, yanzu abin da za a yi akwai wani turare da za a yi mata.
Malam kai mun ƙoƙari, so nake kafin uban ya dawo.
Kuma kar ki damu.
In ba shi mamaki.
Za ku kawo ta nan ta kwana.
Ta kwana malam.
A babbaka mata turare.
Daga kai sai ita a gidan a ɗakin malam, ai kaga wannan al'amarin da wuya.
A bakin aljani, ga bakin aljani. Ga bakin aljani.
To.
Dan Tanzania. Na manta na ce kira shi ko? Dan Tanzania ne.
Eh.
Ba dan ma kan za ku tsoro ba. A gidan zan zo. A gidan naku zan yi.
Gidan?
To abin da yake faruwa da aljanu sun tashi fitowa.
Eh.
Ba sa fitowa a hankali.
To malam in dai za ta zo ta kwana kuma ta samu lafiya malam an taimaka.
Ba wani abu.
To.
Shi wannan aljani tattara ina sai ina sa zai yi kama gabansa.
To malam, me kake gani za a yi? Nawa za a kashe?
Ai ta ce ai. Abinda za a kashe ai ba wani mai abin nan bane. Za a haɗo ta da kuɗi 20,000.
20,000?
Eh, akwai wani turare Wardi Gunagus. Sunan turaren Wardi Gunagus. Shi za a saya.
To ba matsala malam.
To in aka zo aka yi wannan sauran bayani kuma in ta samu lafiya sai in yanka muku sai ku kama.
To ba matsala malam.
Ku haɗo ta da Ina irin kazan ta gidan gona, irin zakaran na gidan gona.
Dai buƙata za ta biya, an gama. Eh.
Katan nan.
Eh.
Yanda take gandan ɗin nan.
Eh.
To a samu gandame mai.
A zo da shi?
A'a, ku yanka shi.
Au.
Ku soye shi tas.
To.
Ku haɗu da ita, ku haɗu da shi da ita a ba ta tarko.
To malam.
Ta zo gaba ɗaya.
To an gama.
Ba komai.
Dan turo ta malam. Malam, muna cikin wani hali.
Shi aljan
A cikin wani hali malam.
Aljan bai da kirki.